Akwai wasu saƙonni guda biyu waɗanda da na kau da kai daga gare su. Waɗannan saƙonni guda biyu sun fito ne daga ɓangaren yaran da suke kare Malam Isa, takarar Malam Isa Aliyu Pantami. A cikinsu akwai waɗanda gefen da suna nan suna yin rubutu akan maganganun da muka yi a baya na abin da ya shafi rikita-rikita da ta faru tsakaninsu da Malam Albanin Gombe. Duk da wannan magana ta riga kusan ta yi sanyi ta wuce, amma wani ne yake ganin ta wuce. Mu da kullum muke kallon abin da ke faruwa a social media, mu mun san bata wuce ba, domin yaran wannan bawan Allah sun ci gaba da shiga media suna cin mutuncin mu, suna faɗar abin da suka ga dama. Kuma gaskiya ni ba zan iya yin haƙuri ba. Kar ma wani ya tsammanin cewa zai ban haƙuri, ba zan iya ba. In kai zaka iya yin haƙuri dangane da duk rubuce-rubucen da suke da cin mutuncin da suke wa mutane, kai ka je ka haƙura, amma ni ba zan iya ba. Kuma ba na buƙatar wani ya kira ne mun wani dogon bayani dan ba zan gamsu da bayaninsa ba. Domin a da a baya da nake kare su ba wani ya sa ni ba. Saboda haka kuma yanzu in na ce na daina ba zan iya ba, babu wanda ya isa ya ce sai na yi. Maganganun guda biyu da zan yi magana akan su su ne: na farko, akwai waɗanda suke rubuce-rubuce akan cewa wai mu muna kare Matawalle a matsayinsa na wanda ake zarginsa da ta'addanci, amma muna sukan Pantami. To amsar da zan ba waɗannan, a matsayin ku na masu kare Pantami, idan so kuke mi tashin tashina dangane da abin da ya shafi zargin ta'addanci, kar ku manta lokacin da Pantami yana minista zamanin Buhari, shi ma an masa zargin ta'addanci. Zargin ta'addancin da aka yi wa Pantami ma ya fi na Matawalle ƙarfi. In kuma kun ce ƙarya ne, idan ɗaya ya isa a cikin ku ya fito ya ƙaryata mu, mu dawo da maganar baya, mu dawo da zargin da shi ma aka wa Pantami na ta'addanci a baya, mu dawo da shi baki da baki, mu zo mu karanta abin da aka faɗa zamanin, sai a haɗa da nashi da na Matawallen da kuka ce wai muna kare shi. Saboda haka mu abin da muke buƙata da ku, mutane kuke nema, al'umma kuke so, so kuke ku yi rufa-rufa, in ma kuna da waɗansu laifuffuka ku danne, jama'a su yi haƙuri su zaɓe ku. Amma idan so kuke a ci gaba da tashin tashina, kamar inda na gaya muku na ce na rantse da Allah in layi kuke so a shata, ni ba gajiya zan ba, ba kuma abin da ya dame ni. Duk cikin ku ba mutum ɗaya da nake shakka, kamar yadda kuma kun ce dama ba ku tsoro na, dama ni na ce ku ji tsoro na, ina ruwana da ku? Wannan kenan na farko. Idan wasu a cikin ku sun fara rubutun cewa muna kare, muna sukan Pantami, amma mun kare Matawallen da wai ana zargin sa da ta'addanci, duk da wannan magana mun san daga ɓangaren wanda ta fito, amma tunda kun tattara ta a cikin kare Pantami, to muna son mu isar muku da saƙon cewa idan so kuke shi ma Pantami zargin ta'addancin da aka taɓa masa a baya mu zo mu bayani akai, wallahi mu da shi farko, kuma ba wanda muke shakka za mu da shi farko, kuma ba abin da zai faru. Na farko kenan. Sai abu na biyu, akwai wanda na karanta rubutunsa, ya yi dogon rubutu, shi ma ya yi zage-zage, ya ci mutunci, musamman sai da ya kafe dama hoto na ya faɗi maganganunsa. Tun da su ɓangaren Pantamin ba za su iya gaya muku kuji ba, ni ma na ga wanda ya isa ya gaya na ji. In ba za a gaya muku kuji ba, wallahi ni ma ba za a gaya in ji ba. Bari in gaya muku gaskiya. Wannan wanda ya dogon rubutun, wajen rubutun ya kai wajen layi 50 ko wani abu mai kama da haka, ko 40. Duka bayanan da ya yi, ya yi bayanai ne kan maganar da na yi. Duk da shi ma a cikin rubutun ya ce ba tsoro na suke ji ba idan ina ganin zan fita daga tafiyar Pantami. Dama na gaya maka na shiga? Dama ni ina magana ne kan abin da ake wa Pantami a matsayinsa na malami ake masa rashin mutunci, har kan malintan nake karewa. Sannan a gefe ɗaya ina masa kallon a iya fahimta ta kamar ɗan ahalus sunna ne. To saboda haka ni kuma ba zan iya ga ɗan ahalus sunna in je in dangwalawa wanda ban san ma aƙidarsa ba, ko kuma in tallata ko kuma in goyi bayan wanda ban san aƙidarsa ba. Sai dai ɗan ahalus sunnan ne nuna mun cewa shi shine, to ni ma sai in nuna masa ni ma ni ne. Akan haka dama ban taɓa ce maka ina cikin tafiya kuma da kace in zan fita. To abin da nake so ku gane, tunda na ga waɗannan masu rubutun kai tsaye kuna tare da su ɓangaren Pantami, to in magana ce ta kuna wani barazana wayan za mu fita, ko kuna tunanin tafiyar ku wata tafiya ce wadda ba za a fita ba? In kuna tunanin wata tafiya ce ta musamman na fita, idan a cikin ku akwai wanda ya isa ya cire ni daga musulunci kan na fita daga tafiyar Pantami, na fita. Ina son na ga wani in ya isa ya zo ya cire ni daga musulunci, ko a kore ni daga Izala, a ce tunda ana tsammanin ni ina alakanta kaina da Izala an kore ni, in ɗaya ya isa ya mun wannan. Ko an gaya muku tafiyar wata ta musamman ce? Saboda haka kamar yadda kuka fito kuna faɗar waɗancan maganganun cewa wai idan za mu fita za mu goyi bayan wanda bai cancanta, ku fito ku gaya mana waye bai cancanta ba. Shi Pantamin da kuke karewa, wani ya gaya muku cancanta, tsabar cancanta sace ta sa mutumin da duk waɗanda suke kuka da shi, waɗanda ba sa tare da shi, musamman cikin malamai, suke zarginsa da baya da kyakkyawar mu'amala, wanda ko shakka babu in yana takama da malinta.
In yana takama da malinta, bai kama kafar tabi'ai ba, kai bai kama kafar magabata ba, irin su Imamul Bukhari, kai ba ma irin su Imamul Bukhari ba. A cikin malaman wannan zamanin akwai waɗanda in takawa ke da ita, wallahi bai kama kafar su ba. Kafin aje kan magabata, kafin aje kan tabi'ai, kafin aje kan tabi'i tabi'ina, kafin aje kan sahabbai, kai wanda shine shakundin babban bango shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa, ya ce gaya mana cikin Alkur'ani, ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a. Allah ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shaida. Allah subhanahu wa ta'ala ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kansa ya ce bu'ithtu li utimma makarimal akhlaq. Ya ce an turo ni ne don in cika kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar mu'amala da mutane. An gane ai. A wani gurin a cikin suratul Ali Imrana Allah ya ce walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Saboda haka Allah subhanahu wataala duka akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗancan ayoyi guda biyu, wannan hadisi guda ɗaya, duka akan kyakkyawar mu'amala. Duka waɗanda suka fice suka ji ba za su iya tafiya da Pantami ba, munana musu mu'amala yayi da wulaƙanta su da yayi da nuna musu ba su isa ba. Wannan fa shine dan takarar taku. Wannan shine har za ku zo ku dinga mutane barazana da wai sai an bi shi. To ba za a bi shi ba. Mun daina kare duk wani abu da ake faɗa a kansa. Ni na fita, kamar inda wani ya ce mun wai na fita, to na fita, na fita daga sabgarsa. Ina son dan na fita, in an isa zuwa cire ni daga addinin Musulunci saboda na fita. Kuma wallahi a Gomben mu za mu tallata wanda ya dace. Ai kuna ganin kamar wai mu ba 'yan Gombe ba ne ko? Wallahi daga inda muke, wallahi daga inda muke, wallahi tallahi za ku gane cewa rikicin mu da ku yi za a yi. Kuma mu da ku mun shata, tunda kun ce ku ne, to ni ma ni ne. Kuma rubutu da kuke yi a kaina, da kuke kafe bidiyo na, da kuke kafe hotuna na, ku ta rubutu a cikin ku, duk wanda ya fasa ban yafe masa ba. Kuma kamar yadda na faɗa a farko, zan maimaita: idan maganar ta'addanci ne, ai tuhumar da ake wa Pantami ta fi ta Matawalle, na farko kenan. Haka idan magana ce ta har wani zai barazana cewa wai in za mu fita mu fita ko, to mun fita. Kuma mai gidan naka, ka je duka mutanen da suke zargin ba za su tafi da shi ba, ko suke rai cewa ba za su yi tafiyarsa ba, muna na musu mu'amala yayi, waye ji daɗin mu'amala da shi? Saboda haka mun fita daga tafiyar, ba za mu yi ba, kuma za mu yaƙi tafiyar. Kuma in kun isa, in kuna da abin da za ku yi, ku yi. Mulki Allah ne ke ba da shi, in ya baku shi ya baku. Kuma saƙon da nake so in aika muku da shi na ƙarshe, dan Allah idan Pantami ya zama gwamna, dan Allah wannan saƙona ne, akai masa wannan bidiyon, duk damar da yake da ita ya amfani da ita, in ya isa ya sa a rataye ni in ya zama gwamna. Saboda haka mu da ku mu shata layi, mu ci gaba da tafiya a haka. Kuma Pantami ba za ni ba zan ba, na daina yi. In na yi a da, na daina. In akwai abin da za a mun, an isa a zo a yi mun, na daina yi. Kuma kar wanda a cikin ku, duk wanda ya fasa yin rubuce rubuce a kaina, na rantse da Allah ban yafe masa ba, zan zo dinga ban kadowa ni ma. Wannan kenan.